A wani sababi ne za mu ɗauka matsayin sababi na biyar wanda ke kawo ainihin hawan farashi musamman a ƙasar mu Najeriya?
Na'am. Sababi na biyar, Malam Habib, da yake kawo ƙarin hawa farashi shine akwai yawaitar 'yan siyasa da masu samun kuɗi cikin sauƙi.
Dakta, daga an samu 'yan siyasa kawai sai
Yau sosai kuwa.
daga ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaƙi.
Yawwa, idan ka kalla, Malam Habib, kafin May 1999 akwai fatara da ƙarancin kuɗaɗe a hannun mutane.
Tabbas.
Yawwa. Ko waɗannan gwamnonin da wasu da suka zama manyan 'yan majalisu, inda za a hasko maka tarihinsu kafin 1999, za a ga wasu da yawa kana nesa da su, ka musu nisa ma. Amma bayan 1999 da aka zo mulkin siyasa, ya zamanto da kuɗi suna hannun tsirarin mutane ne, sojoji yawanci su ne manyan kuɗaɗe da suke hannunsu. To sai ya zamanto bayan an yi zaɓe an shiga dimokuraɗiyya, kaga kowace jiha misali tana da 'yan majalisar jiha, tana da 'yan majalisar tarayya, tana da sanatoci, ga gwamnoni, ga kansiloli, ga ciyamomi, kowanne kuma yana da ma'aikata a kusa da shi. To wannan ya sa mutane kuɗaɗe sun ƙara yawaita a hannun mutane. Kaga musamman kamar 1999 sai da ya kai cewa abin da kansila yake samu, wanda kwata-kwata abin nan ɗin da yake da shi, qualification ɗin shi bai wuce na sakandare ba.
Na'am. Na'am.
Amma a lokacin an ƙaddara abin da yake samu ya fi kuɗin da profesa a jami'a yake samu. Na san kana tuna sannan aka yi ta wannan debate ɗin a 1999.
Dakta, za a ce saboda kai malamin jami'a ne.
Eh, a'a, ba ai lokacin ban zama malamin jami'a ba.
Na'am.
To malam, duk wanda yake gurin da yake akwai 'yan siyasa waɗanda suka samu kuɗaɗe cikin sauƙi, za a ga akwai abubuwa da suke saurin tashi. Yawwa. Saboda na farko cikin sauƙi suka samu wannan kuɗin. To wannan zai sa ba za su damu ba.
Ba san zafin shi ba.
Yawwa, ba san zafin su ba, cikin sauƙi za su iya kashe su.
Su kashe anyhow. Ko nawa aka ce kaza zai iya siya.
Yawwa, kawai zai iya siya. Sannan babban abu ma shine akwai kuɗaɗen da suna jin tsoron ajiye su a banki.
Na'am.
Wannan yana daga cikin nukuɗa mai girman gaske.
To.
Akwai wani ɗan siyasa da bana mantawa da ya mun fatawa, yana da wata miliyan 500 ya rasa yadda zai yi da ita.
Na
Saboda haka lokacin zakkarta ya kusa, amma idan kuma ya ajiye ta to zai iya haɗuwa da EFCC.
Eh.
To shi ne ya yi fatawa, to yanzu idan ya sai filaye da su, tunda ba don Allah ya sai filayen ba, shin za a fitar musu da zakka ko ba za a fitar musu da zakka ba?
Subhanallah. Eh, dan ya ɓoye kuɗin ne. Subhanallah, subhanallah.
Yau wasu ustazai haka tambaya sai suka ba shi lambata. To kaga kamar yanzu misali wannan wanda yake da miliyan 500 ɗin wacce ya rasa yadda zai yi da ita, so yake kawai ya sai abin da zai suturta ta.
Eh, ko nawa ne zai siya?
To ko nawa ne zai siya, kuma da duk inda ya sayi wannan kayan to wallahi farashin kayan ya canza. Ƙila yanzu ka fahimce ni.
Tabbas, tabbas.
Saboda haka yanzu idan aka zo za a siyar da fili, kawai za a kwatanta ne da cewa ga yadda aka siyar da wancan.
An siya wannan ƙwarai, na kusa da ita kaza aka siya wannan.
Yawwa, na kusa da ita kaza aka siya, shi kuma wanda ya siya ɗin ba san ya siya ba.
Mm.
To kaga malam, idan har ya kai mutum yana da miliyan 500 ya rasa yadda zai yi da ita, kuma yana tunanin shin tsakanin shi da Allah tun da lokacin zakkar ta bai ba, su kuma filaye ba zakka a cikinsu.
Mm. Mm.
To har yana tunani tsakaninsa da Allah shin ko ya sayi filayen zakka ta wajaba ko bata wajaba ba. To kaga wannan yana nuna maka cewa tabbas 'yan siyasa da wanda suka samu kuɗi cikin sauƙi sun taka rawar gani sosai wajen tashin farashin abubuwa. Kuma ni ina buga misali musamman ɓangaren da ya danganci ƙasa da kuma gidaje.
Mm. Mm.
Daga 1999 farashin filaye da kuma abin da yake da alaƙa da gidaje da irin waɗannan abubuwan ya canza da nisa fiye da yadda aka san shi kafin waɗannan shekara.
Mm. Amma Dakta, wannan bawan Allah naka al'amarin shi akwai ban mamaki.
Ina
Yana tsoron maganar zakka amma baya tsoron dukiyar al'umma da ya kwaso ya san zai da shi.
wallahi baya tsoronta, wallahi, wallahi baya tsoro, baya tsoro.
Ai sai ya mai da shi kawai zauna lafiya. Ba zakka, la tazlimu la tuzlamu.
A'a, ba ma wai sai yayi haka ba, shi wanda ya tambaya ɗan majalisa ne.
Mm. Na nufin shi ɗan majalisar da ya kwaso kuɗi ya rasa yadda zai da shi.
Eh, kawai a'a, ya je ya ma al'umma aiki ma da su.
Ya ba su kuɗin su.
Eh, ya je ya musu aiki wallahi.
Ba ce ya sato kuɗi ya zakka ya ci ba, ya bashi.
To wannan yayi, wannan yayi. Ni kawai na bashi fatawa dama kuma wallahi ni da kaina na hararo. Na ce mai ta yiwu kana tsoron in ka ajiye su a banki kana tsoron EFCC, Ya ce min haka ne.
EFCC. Hasbi Allah wa ni'mal wakil.
Na ce to tun da dan haka ne akwai zakka a kansu. Wannan shi ne ijtihadin.
Ko an siya ƙasar sai zakka.
Na ce ko an sayi ijtihadi ko an sayi ƙasa, to a fitar musu da zakka.
Eh.
So Malam Habib, wannan sababin yana daga cikin manya-manyan sababba waɗanda suka jawo hawa farashi.
Na'am, na'am.
Daga cikin abubuwan da suke jawo hawa farashi shine idan farashin man fetur ya ƙaru. Kaga yanzu Malam Habib, duk abubuwan da muke mu'amala da su suna da alaƙa da man fetur.
Tabbas.
Ko da ba da man fetur ake yi ba, to za a ɗauko abin nan, za a ɗauko kayan da mota.
Tabbas.
Dole za a ɗauko shi da mota.
Ƙwarai da gaske. Za a kunna janareto, za mota, za a
Yawwa, yawwa, sannan kuma za a kunna janareto. Wata mace ta yi rubutu a Facebook kwanaki ta ce wai ta je yin kitso, wai sai ta samu wai kitson ya tashi.
kitso.
Eh, an ƙara kuɗin kitso. To shine wai take mamaki cewa ya aka yi kuɗin kitso ya ƙaru, alhali shi kitso ai ba shi da subsidy.
To. Eh. Eh. Shi ba shi alaƙa da dala, ba shi da mai, ba shi da
Sai na ce to ai ita mai kitson tana cin abinci. Shi kuma abincin yawwa, shi kuma abincin kuɗinsa ya ƙaru.
tsadar rayuwanta ya ƙaru. Mm, mm.
So gaskiyar lamari, man fetur yana daga cikin abubuwan da suke taka rawar gani wajen hauhawar farashi. Kuma abin da mutanen Najeriya da yawa ba su sani ba shine man fetur ba iya Najeriya ya ƙaru ba.
Mm.
Malam Habib, tun da muka je Saudiya a 2002 suna da mai iri biyu.
Mm.
Akwai 95, akwai 91.
Na'am.
To shi 90, 91 irin shi mu yawanci muka sa tun da muka je Saudiya halala 45 ne.
Ya salam.
Ma'ana bai kai rabin riyal ba.
Na'am.
A lokacin da muka baro Saudiya ma'ana bai kai naira 50 ba.
Mm.
To amma a wajen 2016 shi ma sai da ya ƙaru.
Mm. Tabbas.
So ba iya nan ba ne kawai man fetur ya ƙaru. Da haka duk lokacin da ya zamanto cewa aka samu, ya zamanto cewa an samu ƙarin farashin man fetur ya ƙaru, to wannan yana daga cikin abin da yake sawa kayan masarufi su ma su ƙaru. Abu na gaba shine fari da rashin ruwa.
Na'am, na'am. Mm.
A galibin abubuwan da muke ci suna da alaƙa da abin da yake tsirowa daga ƙasa.
Na'am.
Wannan yana daga cikin dalilan da suka sa duk shekarar da aka yi fari to za a samu hauhawar farashi saboda abinci zai yi ƙaranci a kasuwa.
Hawan farashi. Mm, mm.
Saboda haka wannan yana daga cikin dalilan da suka jawo cewa a ake wannan yana daga cikin dalilan da suka jawo ake samun hauhawar farashi in an yi fari.
Mm.
Saboda mutane suna dogara ne da abin da zai tsiro, in yi ƙaranci dole mabuƙata za su yi yawa sai farashin ya ƙaru.
Mm.
Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Anas ɗan Malik, hatta hauhawar farashin da ya faru a zamanin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalilansa shine a ƙarancin ruwa da aka samu a shekara.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Saboda haka kuma daga cikin abin da manazarta suke faɗa, bana ma akwai yiwuwar cewa damuna ba za ta kai ba. Saboda haka yana da kyau duk wanda ya yi noma ko kuma wanda yake da hali ya sayi abincin da zai ishe shi saboda akwai yiwuwar a samu hauhawar farashin abinci fiye da wanda aka samu.
Ishe shi. Ƙari akan wannan?
Eh, ƙari a kan
Amma Allahu musta'an, Allah tausaya mana.
saboda ai fari.
Na'am, Dakta, da cikin ina ganin da cikin abun za mu alaƙanta shi da wannan maganan fari da ko ƙarancin ruwa. Za ga akwai a shekarun baya an samu ruwan har yayi yawa, har ruwan yayi yawa a waɗansu wurare, an samu ambaliya a wasu wurare da sauransu. Amma ni sai nake ganin musamman matsalar mu a Najeriya, banda ruwan ma akwai matsalar iya zuwa gonakin a yi noman. Wanda akwai wasu wurare da wurare na noma wanda sanannu ne ana noman sosai amma ba a iya zuwa saboda da insecurity.
Mm.
Ya za mu haɗa shi da wannan a matsayin hanyoyin da suke hana a samu abin da yake fitowa daga da ƙasa a ce?
Gaskiya wannan abin da ka faɗa Malam Habib zai iya shiga ciki.
Mm, mm.
Saboda cikin abin da idan na tuna yana sa ni damuwa sosai.
Mm.
A shekara ta 2020 a watan Disamba akwai wani mutum mai ijtihadi, dattijo ne, tsoho, ya karatu tare da ku a Sudan.
Mm. Na'am.
Tsoho ne bai iya kwamfuta ba amma wallahi ya yi wani sharhi na ahalari mai kyan gaske. Muka haɗu da shi, na je lakca a Gusau, sai lakca sai masauki ya haɗa mu da shi.
Mm.
Muka yi hira da shi, yakan kira ni ma. Wata rana kawai Professor Mansur Sokoto sai na ga ya rubuta, ya yi wani rubutu a Facebook cewa sun yi jana'izar limamin Magami. To sai ni tunanin kamar shi ne, sai na buga wanda muka haɗu taron a Gusau. Sai yake ce min shi ne. Sai ce abin da ya faru a Magami yake zaune, Shine limamin Izala na Magami. Gari ne a jihar Zamfara. Ya ce yana yin noma, sai 'yan ta'addan suka zo suka ce masa ai sun hana noma. Ya ce shi ba zai daina ba, wannan ita ce hanyar cin abincinsa. Kawai sai suka kwantar da shi, suka dinga bi ta kanshi da mashin suna dawowa. Sai ya samu internal bleeding.
Hasbunallah.
Shine aka kawo shi Sokoto Teaching Hospital na Usman bin Fodi, ya rasu a yammacin Juma'a. Sai aka yi masa jana'iza bayan an kammala karatun Sahihul Bukhari. So kaga malam, guraren da suke da insecurity dole matsalar abinci zai ƙara ƙaruwa, kasancewar ba za a samu damar da za a yi noman yadda ya kamata.
Na'am. Tabbas, tabbas.
So daga cikin manyan fa'idojin da muke ƙara jaddadawa masu sauraron mu shine saboda su san abubuwan da suke jawo hawa farashi ba wai abu ɗaya ba ne, ba kuma mutum ɗaya ba ne.
Na'am. Dakta, mu je sababi na takwas kenan za mu je.
Sababi na takwas daga cikin abubuwan da suke jawo hawa farashi shine yawan zunubai. Da yawa daga cikin musibin da mutane suke shiga, zunubai ne suke jawowa.
La hawla wala quwwata illa
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa suratul Araf, walau anna ahlal qura amanu wattaqu lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun.
billah. Amanu. Barakatun minas walakin qasat qulub. Na'am.
Allah maɗaukakin sarki ya ce inda mutanen alƙaryatu za su yi imani, Allah ya ce da mun buɗe musu albarkatu daga sama da ƙasa. Ya ce amma sun ƙaryata, don haka sai muka kama su da abin da suka kasance suna aikatawa.
Na'am. La hawla wala quwwata.
A Malam Habib, idan ka kalla za ka ga duk wasu zunubai da ake aikata a al'ummomin baya, ba wani zunubi yanzu da ba a aikatawa.
Na'am. La hawla wala quwwata. Wanda al'umman da aka halaka da saboda wannan zunuban.
Wanda aka halakar da su. Yanzu misali idan ka ɗauko Alƙur'ani tun daga Suratul Araf, wanda a iya abin da nake tunawa ita ce sura ta farko da ta fara yin bayani akan ƙisar Samudawa, har zuwa Suratul Shams, wacce ita ce sura ta ƙarshe a jerin surorin Ƙur'ani guda 114 wanda suka yi magana akan Samudawa, duka zunubi ɗaya Allah yake faɗa sun aikata, shine sun kashe taguwa.
Sha huɗu. Na'am. La ilaha illallah. Eh, la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kaga haka Allah ya faɗa. Hadhihi naqatullahi lakum aya. Haka yake a cikin suratul Araf, haka yake a suratul Shu'ara, haka yake a suratul Hud.
فذرها تأكل في
Faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha.
ناقة الله وسقيا.
Suka kashe ta, shikenan fa.
فعقروا الناقة وأصل.
Fadamdama alaihim rabbuhum.
نعم. إنا لله وإنا إليه راجعون.
In aka ce ma damdama ko ba a fassara ma ba, ka san an yi bala'i a gurin. Saboda haka kaga wannan shine dalilin da yasa Allah ya halakar da su.
الله المستعان. نعم
Haka idan ka zo ka ɗauko mutanen da suke biyo su a ƙissar da Allah yake faɗa a Ƙur'ani, su ne mutanen Annabi Shu'aib. Su kuma tauye ma'auni suke. In an ce tauye ma'auni ba wai sai a wajen awo ba, a'a, duk wani haƙƙi wanda ya kamata ka bayar in baka cika shi.
Cika aka tauye shi. Na'am.
Yawa, shi yasa Allah ya amfani da wala tabkhasun nasa ashiya'ahum.
Ashiya'u.
To yanzu malam idan ka kalla, Malam Habib, za ka samu mutanenmu da yawa za su tafi India ko China sai su ce a yi musu kaya daidai kwalitin da suke buƙata.
Subhanallah.
Yanzu idan ka sayi agogo ɗan Faransa da wanda ka siye shi a Saudiya da wanda ka siye shi a Najeriya, za ka iya ganin kwalitin su ya bambanta.
Daban-daban. Kuma abu ɗaya ne, suna ɗaya ne kuma ya amma.
Abu ɗaya ne, suna ɗaya ne kuma kamfani ɗaya ne. To kaga wannan dalilin ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya hallakar da su da arrajfa. Fa asbahu fi diyarihim jathimin.
Na'am.
Suka waye gari suna gurfana akan wannan ɗinsu.
La ilaha illallah. La hawla wala quwwata illa
Idan ka kalli mutanen Annabi Lut, su ma tun daga surar farko da ta fara bayani a kansu, Suratul Araf, har zuwa surar ƙarshe wacce ta bayani a kansu, idan ban manta ba, Suratul Qamar, ita ma za ka ga Allah yana ta maimaita bayani ɗaya ne.
billah.
A ta tuna zukurana min al'alami.
Sahih.
To wallahi Malam Habib, muna hajjin nan, kawai wasu 'yan maɗigo suka sani a group ɗinsu. Ni dai ban san dalili ba, jarabawa ce, tsokana ce. Wallahi Malam Habib, na ɗan tsaya a group ɗin nan na wani lokaci, na ce bari in ɗan tsaya ko za mu ɗan ga wasu abubuwan don mu samu na da'awa, saboda yawancin abubuwan labarin da nake ji. Wallahi malam, ni dai abin ya ban mamaki.
Iya 'yan luwaɗin da muke da su a Najeriya da 'yan maɗigo, wallahi sun kai a hallakar da Najeriya.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wai mace za ta yi wa mace magana fa a cikin group ɗin, za ta ce duk wacce take da buƙata ta mun magana ta private, zan biya ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi malam, ni ban taɓa zaton a Najeriya muna da irin wannan ba.
Abin ya kai haka ba.
Eh, suka turo a gaban namiji a cikin group ɗin cewa gashi ana siyarwa 15,000 ne. Mace ba sai ta yi aure ba.
La hawla wala quwwata illa inna lillahi.
Wacce kuma take ƙungiyarmu ba ma sai ta biya ba, ga lamba za a ba ta free. To wallahi malam, 'yan Najeriya kuma kakka taɓa zaton wai 'yan Port Harcourt ne, Husaina ne, Halima, Maryam, wallahi haka sunan nakin su yake.
Ya. Eh. Malam, kenan akwai waɗansu da suke bayan wannan al'amarin kenan, suke sponsor, suke bankrolling abin kenan?
Da yawa na ce ma a group ɗinsu fita na yi.
Tuna ce ana raba abu kyauta, kenan akwai wanda suke bankrolling abin kenan.
Eh mana, akwai mana. Wallahi suka gashi nan da hotonsa da komai.
Hasbunallahu wa ni'mal. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi suka ce 15,000 ake siyar da shi, ina ga ko da 500 ne, amma duk wacce take yan group ɗin za a wannan ɗinta. Ni ma ne maza maza na cire sunana, na canza wannan ɗina, na yi niyan ɗan zauna don in ga wasu abubuwan saboda da'awa.
Eh.
Amma malam, hotunan da ake turowa na batsa wallahi suka sa na fita.
La yutaq, la yutaq, la yutaq, la yutaq.
Na ce wannan hadda Ƙur'anin da mutum yake da ita duka za ta iya zubewa.
Sai ta goge tabbas.
To wallahi malam, iya waɗannan zunuban sun isa a hallakar da mu, ba wai magana hawa farashi ake ba.
Amma tun da aka tsaya ma hawan farashi an tausaya mana.
Na?
Tun da aka tsaya ma hawan farashi ma ai.
Tun da aka tsaya a iya hawa farashi.
Hasbunallahu wa ni'mal.
Saboda haka idan ka kalla haka za ka biyo, haka za ka taho, haka za ka taho. Saboda haka shi yasa kamar yadda Ƙurɗubi ya fassara wannan ayar take cikin suratul Rum, da Allah yake cewa zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas.
Na'am. Fil barri wa kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi.
Shi Ƙurɗubi a nan ya fassara a alfasad a nan gurin da hawa farashi. Haka ya fassara shi.
Ya salam, ya salam.
Yawwa, kaga ya ce zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas.
Kasabat aydin nas.
Hauhawar farashi ta bayyana a cikin mutane saboda abin da suke aikata na zunubai. Haka Ƙurɗubi ya fassara, gashi nan a cikin littafinsa Aljami'u li Ahkamil Qur'an, wanda yake da irin bugun da muke da shi zai iya duba juz'i na 14 shafi na 41.
Na'am.
Saboda haka kaga a wannan yana daga cikin dalilan da ya sa a mutane da yawa idan irin musibu suka same su kawai istighfari suke su dawo, kamar yadda zai zo nan gaba.
Salam. Na'am.
Saboda haka kamar yadda Ibn al-Jawzi ya faɗa a cikin littafinsa Saidul Khatir, ya ce duk wata matsala ko baƙin ciki da ya samu mutum, to tabbas akwai wani zunubi da ya aikata na kusa.
Subhanallah, subhanallah.
Saboda haka duk mutumin da ya aikata wani zunubi, to ya dakon wata musiba da za ta same shi.
La tuhadu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi yasa Al-Fudail bin Iyad yake cewa inni la'asillaha fa ara dhalika fi khuluqi dabbati wa imra'ati.
But sai.
Yace da yawa nakan saba wa Allah sai in ga tasirin saban a ɗabi'un matata da ɗabi'un abin hawa na.
Daga bijira da ban hawan shi yana misbehaving.
Eh, ya ga matarsa suna ta faɗa, shi bai san dalili ba, ita ma bata san dalilin da ya haɗa su ba.
Eh. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
To kaga wannan malam wata musiba ce wacce muke ciki. Akwai wani da yake da ɗalibinmu ya ce min zunubin da ake aikatawa a opposite ɗin makarantarmu da muke koyarwa, ya ce ko shi kawai ya isa a hallakar da Najeriya.
Ƙasan baki da la hawla wala quwwata illa billah.
So kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum.
Bima kasabat aydikum.
Duk abin da ya same ku na musiba, to daga abin da damar ku ta aikata ne.
La hawla wala quwwata.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai samar masa mafita.
Na'am.
Saboda haka malamai suka ce mafhumul mukhalafa al-istidlalu bi takhsis shay'i bi dhikri li nafi al-hukmi amma siwahu yana nuna cewa duk wanda ya saba wa Allah, Allah zai kuntata masa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tunda ya ce duk wanda ya ji tsoronsa zai samar masa mafita.
Eh, zai samu shi mafita. Na'am.
Yawwa. To saboda haka kaga wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda ya kamata mu kula da su.
Na'am, na'am.
Malam, abu na gaba shine idan aka wawura dukiyar ƙasa.
An zo wajen.
Yawwa. Kaga yanzu malam, yanzu last year ana kes ɗin wanda ya saci biliyan 80. Kuma biliyan 80 ɗin nan fa ba ta zauna a banki ba. Ba zai yiwu ta zauna ba.
Eh, ba.
Kamar yadda na baka labarin mai miliyan ɗari biyar ya sai ƙasa, ba zai yiwu ta zauna a banki ba.
Ƙwarai, mai zakka. Eh.
To sai aka samu wani kuma a Niger Delta, shi kuma biliyan 250 ya sata.
Subhanallah.
To yanzu wannan biliyan 250 ɗin nan da biliyan 80 da dukkansu aka sace su a lalitar Najeriya a lokaci guda, za a kai su wata ƙasar ne a narkar da su. Za a sa shi ma a wani account ɗin wanda zai zama dormant, wanda ba zai dinga motsi ba. To saboda haka duk lokacin da kuɗaɗe suka zama ba sa yin circulating a wajen mutane, to wannan yana daga cikin dalilan da za su jawo matsaloli su ƙara yawa, ya zamanto cewa kayan da ya kamata mutane da yawa su sau, 'yan kasuwa kowa ya samu kuɗi ya so kaya su yalwata, sai ya zama 'yan tsiraru ne suke da shi. Yanzu ka kula da wani abu guda ɗaya malam, za ka fahimci wannan maganar da nake faɗa.
Subhanallah.
Kaga a 2001, 2002, lokacin da layin MTN kawai muke da shi, duk kira ₦50 ne, kuma kiran ko saƙon ɗaya kai naira 50 ake cira.
Ya su ce.
Shi kan shi layin MTN, ina da uncle da layinsa har yanzu wanda yake da shi 20,000 ya siye shi.
Tabbas.
Akwai wanda suka siya 30,000.
Tabbas.
Amma da Glo ta fito aka sami MTL, yana saukowa yana saukowa. Dubi ka ga yanzu muna amfani da layin MTN har yanzu ₦6 da wani abu. Da yanzu Glo za ta tafi, Airtel ta tafi, MTN ɗin zai ƙara tashi. So duk lokacin da ya zamanto kuɗaɗe sun taƙaita a wajen wasu mutane na daban, to wannan yana sa abubuwa su ƙara ƙaruwa. Akwai wani abu mai mahimmancin gaske wanda mutane ba su fahimce shi ba, shine yawan basussukan da Najeriya ta ciwo daga waje.
Subhanallah, subhanallah.
Wato waɗannan hanyoyin da ake mana malam, muna ta murna, kamar misali Kano to Kaduna ɗin nan, Kaduna to Abuja, muna ta murna mun hau su. Wallahi Malam Habib, suna daga cikin manyan abubuwan da suka ja mana wannan matsalolin da muke ciki.
Subhanallah, subhanallah.
Saboda basussuka aka ciwo aka yi, kuma dama daga banda kuɗin ma, banda ma wannan, daga cikin sharuɗan sai kun karya naira ku.
Kuma su ba sa ba da kuɗi. A da gangan.
Da gangan. Ai karyewar naira da ta yi bayan hawan Buhari, IMF ne suka sa sharaɗi dole sai an karya ta. Ai yana cikin sharuɗan. Ba wai iya dala ce za ta tashi ko kuma kuɗin ruwan da za a ƙara muku ba, a'a, sai kun karya kuɗin ku.
La hawla wala quwwata. Subhanallah alladhi la yamut. Saboda me za su amfana da shi, dakta?
Eh to ai saboda in za ku saboda dai ta yiwu ƙila in za ku biya su da wani abun naku na ƙasar za su fi samu da yawa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wannan yana daga cikin sharuɗan bankin lamuni na duniya, sai kun karya kuɗinku.
Eh.
A shekarar 1999, a lokacin muna ɗalibai a Aminu Kano Islamic Legal, wacce yanzu ake ce mata Aminu College. Akwai Dr. Yahaya Tanko, na san za ka san shi.
Eh, na san shi.
Yawwa, to ya zo yana mana lecture a Usbul Fiqh Islami da ake shirya a Legal. A lokacin 1999 ya ce inda za a raba bashin da ake bin Najeriya, a raba wa 'yan Najeriya waɗanda suke raye a 1999, ya ce kowa ana bin shi 24,000.
Kacal.
Eh, har ya kalle mu, ai 24,000 kaga ba ƙaramin kuɗi ba ne.
Eh, gaskiya ne.
Ya kalle mu a lokacin ya ce mu ɗin nan ya tabbata a cikin mako wanda ba su taɓa riƙe ta ba. A satin da ya wuce akwai wani cikin manazarta ya ƙaddara bashin da ake bin Najeriya inda za a raba wa 'yan Najeriya kowa ana bin shi 410,000.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dakta, ina ga to ai karo karo mu da ai karo ko ya kawo nashi a haɗa biya.
Kawai ni assignment ɗin da zan baka Malam Habib shine yanzu wanda ya mutu bai biya wannan 410,000 ba, shin Allah zai tambaye shi ko kuma ƙasa ake bi bashi ga?
Allahu musta'an. Eh. Eh. Wannan an jima za mu ansa shirin fatawa.
To wannan yana daga cikin tambayoyin da wasu suke yi. So idan ka kalla Malam Habib, wannan nazarin idan ka kalle shi da kyau Malam Habib, za ka ƙara ganin shi a fili.
Subhanallah.
Saboda in ka kalla za ka ga tun daga wajen 1960 da muka sami 'yancin kai har zuwa 2015 dala tana 200. Amma ka kalla ka ga daga 2015 zuwa yanzu kuma ta je 1,800.
Eh, da lokacin da muka ai daga nan ne aka fara cin bashi kamar hauka.
Ta yaya zama haka? Yawwa, to ta yaya ta ya zama haka?
Bashi kawai bashi bashi tabbas.
To shi yasa na ce maka waɗanda suke zagin hauhawar farashi, suke complain ɗin hauhawar farashi, ba su taɓa hango wannan ba.
Yanzu duk wannan hanyoyin nan da bashin corona ɗin nan da aka dinga bayarwa, duk fa suna daga cikin abubuwan da suka samu cikin wannan mushkilar da muke ciki.
Eh, ana tarba mutane. La ilaha. Alaysa minhum rajulun rashid. Allahu musta'an. Allahu musta'an.
So malam, basussukan da Najeriya ta ci suna da yawan gaske. Akwai wani da ya rubutu a shekaran jiya, 26 ga watan Satumba kenan, yake cewa tun daga 1973, kaga yana ga shine zamanin su Gowon, ya ce har zuwa wannan shekarar dala ba ta taɓa lallacewa kamar irin wannan karan.
September, na'am. Kaca kaca.
To kuma ko bai wuce kwana 4 ba, na ga shugaban ƙasa yana neman approval zai ciwo bashi.
Allahu musta'an. Sabo again.
Eh, zai ciwo bashi.
Hakan.
So waɗannan basussukan, Malam Habib, suna daga cikin abubuwan da suka jefa mu a cikin fitintunu da kuma mushkiloli.
Subhanallah.
Abu na gaba shine ɓoye kaya.
Na'am. Eh, Dakta, wannan ga wannan za mu bar shi sai a majalisi na gaba saboda yanayin lokaci. Mu je mu ga yadda za mu biya wannan bashi. Wannan bashi da ake bi kai. Muna fatan Allah ya ɗauke mana damuwa, Allah kuma ya gyara mana. Allah ya ba mu shugabanni na gari wanda za su zama sababi wajen inganta rayuwarmu da kuma farashi. Masu kallon mu, Allahu musta'an.
Jikinka ya sanyi.
Jikina ya sanyi, Dakta. Sai in Allah ya tara mu a majalisi na gaba za mu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.